Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin asalin zance akan raɗe-raɗin da ake waɗa kafafen sada zumunta akan mahaifiyar Rarara 'yan bindiga sun kashe ta. Zade ku ji mahaifiyar Rarara dai tana raye, tana nan da ranta, kuma kazalika tana cikin ƙoshin lafiya, amma dai a hannun 'yan bindiga. Kuma kazalika dai za dai ku je da 'yan bindigan suka bayyana akan cewa suna buƙatar da a ba su kuɗi kimanin naira miliyan 900 kafin nan dai za su sako Hajiya Halima, wato mahaifiya ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Kuma kazalika dai za dai ƙasa sake jin wani cikakken rahoto daga bakin Aisha Humaira, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon take jawabi. Za dai mu sako muku cikakken bidiyon akan jita-jitan da mutane suke yaɗawa kan cewa Allah ya yi wa mahaifiyar Rarara rasuwa a hannun 'yan ta'addan. Kazalika dai za dai ƙara jin wasu cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su. Kuma kazalika za dai ƙara jin irin yadda rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ta ware ƙauyen Tudun Biri akan cewa za ta kai gagarumin tallafi. Idan ba ku manta ba dai, wannan ƙauye na Tudun Biri shine dai ƙauyen da aka zazzaga musu ruwan bama-bamai na jirgin sojojin sama ƙasar ta Najeriya a daidai lokacin da suke gudanar da maulidi, inda dai aka kashe mutane sama da mutum 100, inda kuma har kawo yanzu dai babu wata sahihancin zance akan cewa ga sojojin da suka aikata wannan aiki. Sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin batu akan maganar auren jinsi da ake maganan cewa majalisar ƙasar ta Najeriya sun amince da auren jinsi a ƙasar ta Najeriya. Daidai shi ma dai muna ɗauke da cikakken jawabin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da Juma'a. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗayan mu. To dan ƙarin bayani ne nake ɗauke da shi game da labarin mama, wato mahaifiyar Chairman Dauda Kahutu Rarara. Kamar yadda wasu suke yaɗa labarai kala daban-daban akan ta, wasu suna yaɗa labari cewar akan ta dawo, wasu ma sukan yaɗa labari akan cewar ta mutu ko kuma an kashe ta inda take. To duka biyu cikin labaran nan babu ko ɗaya wanda ya kasance gaskiya. Amma dai labarin da muke ɗauke da shi shine mama tana nan cikin ƙoshin lafiya. Mun samu tabbacin haka daga wajen waɗanda take hannunsu. Sannan kuma ana iyakacin ƙoƙari, ko kuma in ce muna iyakacin ƙoƙarinmu domin ganin cewar Allah ya dawo mana da ita cikin iyalanta cikin kwanciyar hankali. Fatan mu a gare ku masu taya mu da addu'a, na farko dai muna godiya, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya biya muku dukkan bukatunku. Allah ya tsare ku, ya tsare muku dukkan zuri'ar ku a duk inda kuke. Sannan kuma muna mai roƙo a gare ku da ku ci gaba da taya mu da addu'a akan har sai mama ta dawo cikin kwanciyar hankali. Muna nan muna ci gaba da addu'a, kuma sannan muna ci gaba da iyakacin ƙoƙarin mu domin ganin cewa hakan ta kasance. Masu cewa mama an kashe ta, menene riban ku? Mutuwa nan dai guda ɗaya ne, duk inda Allah ya rubuta wa bawa kaddararsa cewa wani a nan zai mutu, kana kwance a ɗakin ka sai ka kawai ka tashi ka fita dan ka je ka tadda ajalinka. To kaddarar bawa ba ta canjawa, babu makawa duk inda Allah ya rubuta bawa a nan zai mutu, ko kuma abu kaza ne ajalinsa, ko kuma wani kaza ne ajalinsa, babu makawa sai haka ta kasance a gare shi. Kawai dai fatan mu shine duk ma inda Allah zai ɗauki rayuwar mu, Allah Ubangiji ya ɗauki rayuwar mu cikin turba ta addinin musulunci, kuma Allah Ubangiji ya sa mu cika da kyau da imani a duk inda za mu mutu. Shine fatan mu, kuma shine fatan mu ga dukkan ƴan uwan musulmai na duniya baki ɗaya. Sannan kuma masu buɗe pages kuna rubuta ƙarya da gaskiya, dan Allah da Annabi ku yi haƙuri ku daina, saboda ana buɗe accounts musamman ma da sunana, sai a saka cewar a ɗauko bidiyo na wanda na yi a fim ko wani abu ina kuka ko makamancin wannan, sai a ɗora cewar ai mama an kashe ta, ai kaza kaza. Dan girman Allah, idan da hali ku daina, idan kuma ba za ku daina ba ku ci gaba da yi, duk dai wanda ya yi nagari kansa. Sannan kuma duk wanda ya ci karo da irin wannan bidiyo din, ina mai tabbatar muku da cewar ba ni bace, wasu ne suka kirkira saboda kawai su jawo abin da suke ganin cewar su shine ci gaba a gare su. Ina fata a gare ku cewa duk wanda ya ci karo da wannan posting din ya tabbatar da cewar ba ni bace, dan ba zai makamancin irin wannan ba. Sannan ku ci gaba da taya mu da addu'a da fatan alkhairi. Insha Allahu rabbi, immediately mama ta fito cikin ɗan ƙanƙanin lokaci daga sanda na samu labari da tabbacin cewa mama ta fito, zan so in ba ku tabbaci akan cewa ta fito ɗin. Ina muku fata alkhairi, sannan kuma ina mai godiya a gare ku, ko kuma in ce muna masu godiya a gare ku a madadina da dukkan yan uwanta, muna godiya a gare ku. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya biya muku bukatun ku gabaki ɗaya na alkhairi. Mun gode, muna ci gaba da taya mama da addu'a. Yau satin ta ɗaya kenan cif cif a hannun waɗannan bayan Allah. Allah Ubangiji ya dawo mana da ita cikin aminci.
Ga dai cikakkun rahotannin.
Wassalamu alaikum.
Game da dai masu yada jita-jita akan cewa tabbas Allah ya yi wa mahaifiya ga shahararren mawaƙi wato Dauda Kahutu Rarara rasuwa a hannun 'yan bindigan da suka yi awon gaba da ita. Wannan dai zancen ƙarya ne. A halin da ake ciki dai mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara dai tana nan cikin ƙoshin lafiya, kamar dai yadda Aisha Humairan dai ta bayyana a ta wallafa wani bidiyo.
Inda ta bayyana kan cewa tabbas mahaifiya ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yana dai nan cikin mahaifiyar tashi tana nan cikin ƙoshin lafiya a hannun 'yan bindigan da suka yi awon gaba da ita. A taƙaice dai babu wani abin da ya same ta akan jita-jitan da al'umma da dama suke yaɗawa akan cewa tabbas mahaifiyar ta Rara ta rasu. Sai dai kuma dai a yau dai mahaifiyar take cika sati ɗaya kenan a hannun 'yan bindigan wanda suka yi awon gaba da ita a ƙaramar hukumar Ɗanja a nan ƙauyen Kahutu. 'Yan bindigan dai da suka sace mahaifiyar sun dai buƙaci da a ba su kuɗi aƙalla sama da kimanin naira miliyan 900 a matsayin kuɗin fansa kafin su sako ita Hajiya Halima Adamu, wacce dai mahaifiya ce dai ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, kamar yadda wata majiya da ke kusa da iyalan mawaƙin wato Kahutu Rarara dai suka nema sa kai sunansu suka bayyana wa gidan jaridar Daily Trust akan cewa tabbas dai maharan sun kira da farko dai sun buƙaci da a ba su kuɗi naira biliyan 1, amma kuma daga bisani aka ta neman haƙuri kuma kazalika aka ta neman ragi, har dai maharan suka amince suka rage kuɗin ya koma kimanin naira miliyan 900 a matsayin kuɗin da za a ba su, wanda shine dai a matsayin kuɗin fansa kafin su amince su sako mahaifiya ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Amma dai sai dai kuma 'yan uwan nayi sun bayyana akan cewa ba dai da Rarara ake wannan cinikin ba, sakamakon Rararan da ya ɗan shiga wani hali saboda na rashin lafiya sakamakon zulumi da ya shiga na yadda 'yan bindigan suka yi awon gaba da mahaifiyar tashi, wanda hakan dai ya jefa shi a cikin wani hali. A kuma zalika dai rundunar sojin Najeriya ta zaɓi Tudun Biri domin kai tallafi na musamman. Rundunar sojin Najeriya ta ayyana Tudun Biri cikin wurare da za ta kai tallafin lafiya domin bikin cika shekaru 161 da kafuwa. Garin Tudun Biri dai na nan ne a garin Tudun Biri dai nan ne dai inda jirgin rundunar sojin ƙasar ta Najeriya ya saki bom bisa kuskure a watan Disamban shekara ta 2023, inda dai aka rasa mutane da dama. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Manjo Janaral Mataransu Saraso ya bayyana dalilin zaɓen Tudun Biri wajen kai tallafin. Kwamandan rundunar ta ɗaya da ke Kaduna, Manjo Janaral Mataransu Saraso, ya ce an zaɓi Tudun Biri ne da tallafin domin gyara alaƙa da ke tsakanin sojoji da kuma mutanen gari na Tudun Biri. Manjo Janaral Mataransu Saraso ya ƙara da cewa hakan zai nuna cewa sojojin Najeriya suna gabatar da ayyukan jin kai, ba wai yaƙi kawai suka iya ba. Rundunar sojin Najeriya dai ta bayyana cewa tallafin zai shafi duba marasa lafiya a garin Tudun Biri da kuma ba su magungunan da ya dace. Sojoji za su duba marasa lafiya daban-daban domin ba su magani kyauta da kuma ba su wasu kayan da suke buƙata domin dai kula da lafiyansu. Manjo Janaral Mataransu Saraso ya ce ya kamata mutanen Tudun Biri su fito kwansu da kwarkwatansu domin cin moriyar shirin da jami'an tsaron za su gabatar a garin. Ya kuma yi kira gare su da su ci gaba da ba wa sojojin Najeriya haɗin kai domin tabbatar da tsaro a faɗin Najeriya, kamar yadda gidan rahoton PM News suka wallafa. Idan dai ba ku manta ba dai, ƙauyen Tudun Biri dai nan ne dai ƙauyen da a watan Disamba sojoji suka jefa bom kan musulmai da suke taron maulidi a ƙauyen, inda lamarin ya ajalin akalla sama da mutuwar mutum 150 tare kuma da jikkata wasu dubbannin mutane da dama a wannan ƙauye, wanda kuma rundunar sojin ƙasar ta Najeriya ta bayyana kan cewa tabbas za ta ci gaba da gudanar da bincike domin zaƙulo sojojin da suka aikata wannan mummunar ɗanyen aiki, amma duk da dai an ce a bisa kuskure, wanda suka zazzagawa musulmai waɗanda suke gudanar da maulidi aka zazzaga musu bom, sai da aka jefa na farko sannan kuma aka sake dawowa a ƙara jefa na biyu, wanda da ya yi sanadiyar akalla sama da mutuwar mutane mutum 150 tare kuma da jikata wasu mutane da dama, wanda kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta cewa tabbas ba za ta ƙyale ba, amma kuma har kawo yanzu dai shiru kake ji. Shi yasa dai sojojin suka zaɓi ƙauyen na Tudun Biri domin ba da tallafin magani da kuma magunguna, domin hakan shine dai zai ƙara ƙarfafa dangon zumunci tsakanin da kuma haɗin kai tsakanin sojoji da kuma al'ummar gari na Tudun Birin, wanda kuma suka bayyana kan cewa tabbas hakan ba ƙaramin ƙara ƙarfi zai yi ba. Kasalika dai yanzu dai halin da ake ciki dai batu dai na aka ce mahaifiyar Rara tana nan a raye, amma kuma har yanzu dai tana nan dai a hannun 'yan bindigan da suka yi garkuwa da ita, wanda kuma har kawo yanzu dai ba a samu nasarar karɓo ta daga hannun maharan da suka yi awon gaba da ita ba. Kuma kazalika dai har yanzu dai dubbannin al'umma dai suna ci gaba ne da addu'ar da Allah ya bayyana ta cikin ƙoshin lafiya, duk da kuma wasu kuma suna bayyana irin nasu ra'ayoyin na saɓanin haka.